Ranka dai, barka da kasancewa da kai.
Barka dai, na gajiya.
Yawa. Ranka dai, a wannan taro akwai abun da Minista Hannatu Musa Musa ta tattauna wanda ba san ko yana da alaka da ɓangaren kwamitin abin da ya shafi wato hukuma wadda take ta wayar ta wato yawon shaƙatawa na buɗe ido. Shin wannan yana alaka da ɓangaren wato ɓangaren ku na kuce ma'aikatar ka ta kula da fina-finai?
Dai ai ita ma'aikatar, ko kuma ce hukumar ta fina-finai ta ƙasa, tana ƙarƙashin shi ministry ɗin nata.
Na.
Saboda haka abubuwan da ta lissafa, ta lissafa gaba ɗaya hukumomin da suke ƙarƙashi ne kuma har da mu. Ƙwarai kuwa akwai abubuwa da ta faɗa wadda hukumar mu cikin shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu mun yi, da kuma wadda ita kanta ma'aikatar wadda ita take jagoranta ta yi a fanni daban-daban. Kamar yanzu abin da ya shafi wannan creative fund ɗin wadda aka bawa waɗanda suke cikin masana'antar dama su shigo su nemi tallafi. Wannan tallafin zai inganta irin aikin da za su yi, saboda kusan muna yin fim tsawon shekaru a ƙasar nan, amma kuma akwai mutanen da ba sa kallon fina-finan da muke yi a matsayin fina-finai masu inganci. To samun wannan tallafin wani abu ne zai taimaka. Sannan abu na biyu, yawanci idan mai shirya fim yana ƙoƙarin yayi fim ko kuma yayi wani abu na dillancin fim ɗin da yayi, zai kasance kuɗin da yake nema sai an ce ya kawo takardun gida, fili da sauransu. To amma yanzu wani daga cikin aikin da kake da shi ko rubutu da kake da shi ko waƙa, duk waɗannan za su iya zama wato kaman Sun maye gurbin wannan gida ko wani abu da aka kawo, saboda su ma ai basira ce da Allah ya baka da kai amfani da ita, ma ya kamata a ce ita ma kadara ce.
Sun maye gurbin.
To ita ce kadarar za ta wato maye gurbin wannan gida ko wani abu. Kaga wannan babban abu.
A cikin jawabin da ta yi magana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wajabta samar da ko kirkiro da aikin yi ga matasa. A ɗaku ɓangaren, wanda na daga cikin abubuwan da ake ganin mutane na faɗi tashi, musamman masu tasowa, wajen ganin cewa sun kai matakin da kuka kai ko sun jarba irin abin da kuke, wani abu kuke yi wajen ganin cewa matasa sun san da haka sannan kuma sun shiga an dama da su?
Yau wato yanzu kaga kamar irin wannan damar da aka bayar. In ka kalle ta zaka ga cewa shi wannan creative fund ɗin mutum ya samu, shi fim ɗin zaka yi shi daga wanda zai rubuta har zuwa mutanen da za su yi dillancin sa, zaka sama da mutum 50,000 sun samu sana'a a ciki kowane fim ɗaya in ka ɗauko. To bayan ga haka kuma shi kansa wanda yake da kamfani yana da ma'aikata wanda suke ƙarƙashinsa na dindindin. Idan babu ayyukan nan akai akai, babu yadda za a iya riƙe su. Amma in ya samu wannan tallafin da wannan kuɗin ya iya yin wannan aikin, kaga ya samu damar. Sannan wani babban abu shine shi wannan kuɗi wadda take magana wanda Afrexim Bank suka yi alkawarin bayarwa, zai taimaka ta hanyar haɓaka sinimomi. Yanzu aka samu sinimomi, shi kanshi wani fanni ne aka buɗe na mutane da za su samu ayyuka. Sannan kuma ta wannan hanyar shi duk mutumin da ya fim zai iya kai kayansa ya mai da kuɗin da ya yi wannan kayan har ya samu riba. Kaga kenan wannan yana nuni da cewa hukumomin nan gaba ɗaya kowanne yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma fa dole mutane su gane cewa musamman matasa, duk abin da kake so kai na inganta rayuwarka to sai ya ɗan ɗau lokaci, domin sai an wahala sannan a samu riba daga baya.
Kun yi batun rashin gamsuwa ko samun karɓuwa ga wasu daga cikin mutane. Me kuke yi muku musamman a naku matakin wajen ganin cewa an jawo hankalin mutane ko waɗannan al'umman da suka samun karɓuwa a aikace-aikacen da kuke yi wajen ganin cewa sun fahimci abin da kuke yi da kuma inganci, musamman abin da ya shafi ɓangaren sana'a aiki da ake ganin cewa na daga cikin abin da ake kuka akan matasa? Me kuke yi wajen ganin cewa kun wayar da kan su waɗannan al'umman sun fahimci abin da kuke yi?
To abin da muke ƙoƙarin yi dai yanzu haka ma a ƙarƙashin hukumar mu akwai training haka da muke yi wa waɗanda suke cikin masana'antar da kuma waɗanda suke ƙoƙarin shigowa. Yayin irin wannan ana ganar da mutane. Sannan kuma yanzu kamar taro haka na bita da ake yi wa lokaci a samu a yi maganganu, 'yan jarida su ɗauka su kuma yaɗa. Amma babban hanyar da za ka bi ka ganar da mutane cewa sana'arka sana'a ce, shi ne kai ƙoƙarin ganin cewa sana'ar nan ta kafu. Saboda a ƙasar nan tamu Najeriya, in ka ga an raina sana'a ba ta kafu ba ne. Tana kafuwa ana ganin amfanin cikinta, to babu wanda zaka je ya buɗe baki ba ya kushe ya ce ai ba mai kyau bace sana'ar ko ya aibata ta.
Daga ba zan ce da ƙarshe, daga baya a iya cewa lokutan ba kawo yanzu a iya cewa masana'antar fim da wannan harkar ganin irin kafuwar da take an ƙara samun tago kyamatar ko kuma kashin ƙaurace mata da ake yanzu, Ya ragu kenan saboda yadda ake ganin kafota?
Eh, ya ragu sosai, saboda ni ganau ne ba jiyau ba. Sakamakon ina ganin iyaye da su kawo 'ya'yansu su ce, gashi Alhaji Ali Nuhu, muna so wannan yaron ko wannan yarinyar da Allah su zama a ƙarƙashin ka, sana'an nan suke so su. Sannan kuma idan ka kalli rayuwar mu, irin su Sani Danja, su mu, su Rahama Sadau, su Hadiza da sauransu, a ga duk lokacin muka shigo masana'antar nan babu wanda ke da kotaro, amma kuma da yake aikin muka sa a gaba, yau za ka ga wasu suna da mukamai, wasu suna da manya-manyan kasuwanci da suke da sauransu. So kaga wannan ai kawai ya ishe nuna wa mutum cewa idan haka mai da kai a hankali kai, sannan kuma ka jajirce, to Allah da zaka yi nasara ce.
To muna gode, mun gode.